Malam, kusan bayanin da muke yi shine game da wasu ya kamata su limaman su sani. Akwai wani dattijo ya mara su, sai ce yake kwatanta mana da wani masallaci ne. Ya ce ka san masallacin nan mutum zai tashi in ma ya samu uzuri na iyali har ka shiga bayi ka yi wanka, ka gama wanka, har ka fito ka tafi masallaci, shi bai gama ruku'u, bai gama raka'a guda ɗaya ba. To ya sa har mafi yawan mutane suna yin zaman su sai sun ji kusa ruku'u sannan za su zo masallaci.
Shi ke. Na'am.
Shi su limamai suna da masaniyar cewa mafi yawa na daga cikin mamu, musamman waɗanda suke ganin suna da kusanci da masallaci, in suka gano cewa limamin nan fa tsula karatu yake yi ba iyaka, zaman su suke sai sun ji ya kusa yin ruku'u sannan su fito daga gidajensu, wanda inda ɗabi'an sai yana tafiya akan matsakaicin karatu za su fito da wuri.
Ba ruwan shi. Na'am. Na'am. Mm.
Yau dalilin jinkirinsu sun san komi za su zama sai sun ja kusa da ku sai su fito, saboda ba za su iya wannan daɗewar da yake ba.
Sabida
To ko akwai wani tunani da kai gani ya kamata limamai su lura, kuma su kansu in sun ji wannan saƙon su san cewa mafi yawa daga cikin mamu da suke ganin suna yin zaman su sun fi tashi da wuri, amma zaman su suke sun suka kusa da ku don ba za su iya tsayuwar da kake yi ba, kai kuma ba za ka gane ba. Wallahi akwai wani ma masallaci haka wani da ta suke ce mace wallahi malamin mun ya gyara ya ki gyara shi, to ya za mu yi shi sallar dole sai sun yi, shi kuma ya ki ganewa, shi kuma sai dole ya daɗe. To kaga irin jidalin kenan malam da ake ta fama da shi. Dan na san shirin yau a wannan gabar gaskiya mutane za su ce gaskiya kusan ko ina ana fama ya zama ruwan dare.
ya zama ruwan dare.
To amma wani malami shi ma dan zare ku da muka taɓa wani wata magana mai kama da ya ce gaskiya daga cikin matsalan fiqihun da ba a lura da shi shine ana duba maybe a ɗauko matashi mai zaƙin murya.
Eh. Mm.
Sai ce ai matsalan inda take da inda aka shugabantar da matashi akan musamman al'umma, to in ba a yi sa'a ba za su wahala su al'umma, saboda shi zai yi mu'amala daidai da lafiyar kansa da kurciyarsa, ba shi bai kasa ya tsaya ya gano cewa oke akwai wani, akwai wani, akwai wani wanda ba za su iya tsayi wannan, ba za su iya kaza ba.
Mm. Mm. Kansa da lafiyansa. Ba. Mm. To watan ina fahimci malam dangane da wannan saƙon da malam yake so mai saurare da mai kallon mu ya isa zuwa gare shi, shine ai kaga manzo Allah sallallahu ya kwadaitar, ya faɗakar akan muhimmancin zuwa masallaci da wuri.
Da wuri.
Da kuma misali ya kawo falaloli na raka'an farko.
Eh.
To duka irin waɗannan shi yanzu liman da ke irin wannan ya haramta mutane, to ya fa ya sani ya zalunce su. Ya zalunce su a karamakallahu. Kuma misali shi zalunci bayi da ƙanƙani bayi da babba. Zalunci duka zalunci ne, amin.
Allah ya tsare mu.
Sannan kuma akwai yiwuwar har in ya zalunce su ɗin, Allah zai iya cire musu haƙƙinsu ranar kiyama. Kada ya ga cewa ai a ibada ya jagorance su. Shi yasa kamar yadda muka faɗa, Allah maɗaukin sarki na ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Dukkan wata ɗabi'a na kamala, dukkan wata ɗabi'a na girma, dukkan wata ɗabi'a na cika, Allah da ya dunkule ya tattare sai ya cusa su a cikin ma'aiki alaihi salatu wassalam. Sai ya ce mashi kai ɗayan nan kai kaɗai, kai na yarda da kai na zaɓa, duk duniya su bi ka su shirya. Shi yasa da kansa yi kan faɗa, duk da malamai sukan yi magana kan wajahi na ingancinsa da yake cewa addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Ubangiji na shi yayi mini training, shine malami na, kuma sai mun training ta mazhari na rahamaniyansa na jin kai. Shi yasa ma yake cewa ai a haƙƙin manzo Allah bil mu'minina ra'ufur rahim, shi mai rahama ne mai jin kai.
Ra'uf.
Kaga su ar-ra'uf ar-rahim sunayen Allah ne guda biyu, amma misali a babin idafa Allah ya arama manzon Allah sallallahu ta'ala sallam waɗannan suna nashi, saboda misali sun bayyana mazahirin sunayen ya bayyana a mu'amalan manzon Allah sallallahu ta'ala sallam.
Sallallahu alaihi.
To abin da ya kamata liman ya sani, duk limami yana wakilta ne ko yana na'ibantan manzon Allah sallallahu ta'ala a lokacin da zai jagoranci mutane a sallah.
Sallallahu alaihi.
A yanzu ya san cewa shi ɗin nan na'ibin manzon Allah, saboda shi kadai ne limami, duk wanda ba shi ba mamu ne. To da haka yanzu a matsayinka na na'ibin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kana da kwalitin da shi akan sama a cikin manzon Allah wajen gudanar da sallah. Idan an same su tare da mutum, falillahi alhamdu, abin da ake nema ruwa ya zo bai. In aka rasa, To mutum in zai ma kanshi adalci sai ga cewa shi ɗin nan bai cancanta ba, sai ya sauka.
Mm.
Sahabban annabi guda nawa ne bayan wucewar zamanin manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, sai na Umar ya zo ya bayan ya zama khilafa ya ce wani je ka waje kaza ka zama halifa. Ya dawo wajen sai na Umar ya ce ina roƙon alfarman ayi mun uzuri ba zan iya ba.
Mm.
Sai na Umar ya ce ba wanda ya cancanta ɗin nan yanzu in ba kai ba.
Mm.
Sai ya ce to Allah ka dai gani, ni kuma Allah da in ɗauki wannan ɗawainiyan Allah kuma ka amshi raina in koma gare ka.
Mm.
Saboda idan ya je ya jagoranci mutane yana tsoron kada ya zama ne ya kasa jagorantansu a irin ƙa'ida da manzan Allah ya jagoranci al'umma a kai. Allah kuma zai tambaye shi kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Da haka duk sanda liman yake limanci ya san Allah sai ya tambaye shi limancin da ya bi shi a minuwali da koyarwar manzan Allah, yana tausayin wanda suke koyi da shi wajen gabatarwa da gudanarwa, ko ba wannan tausayin tare da shi. To kaga in an samu wannan tausayin falillahi alhamdu, in ba shi koye ma kanshi adalci ya sauka, ko kuma su al'umman da yake jagoranci su cire shi, shine mafita. Yanzu akramukallah manzo Allah sallallahu ta'ala Ma'rur bin Suwaid ya ce na je wajen Abu Zarr al-Ghifari a gonansa a Rabza. Da na je sai na same shi, sai na ga irin tufafin da ke jikinsa irin tufafin ke jikin bawansa da ya yanta. To su a al'adar Larabawa ya same shi da hulla.
Na'am.
Hulla a wajen Balarabe shine gyabto da mayafi. Su ko bayi akan ba su da gyabto ne kaɗai. Sai yana mamaki, sai yake tambayan Abu Zarr al-Ghifari, me yasa kayanka yayi daidai da na bawanka?
Mhm.
Sai yake cewa wata rana wani mushajara ya faru tsakanin shi da ɗan uwansa, ma'ana sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai yake cewa fasabbabtuhu fa ayartuhu bi ummi, na zage shi na aibata shi da mahaifiyarsa, irin na ce mashi ɗan kaza. Ya ce manzo Allah ran shi ya ɓaci kuma ya fito da ɓacin ran a bayyane. Ya ce a ayyartuhu bi ummihi ya Abuzar innaka imru'un fika jahiliya. Ya ce Abu Zarrin yanzu yayi daidai kenan ka aibata shi da mahaifiyarsa, yanzu ɗabi'an da ka koya daga wajena da Allah ya ce masu laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun, ka ije shi ka ɗauko rigan jahilci ka sa. Ma'ana har in ba da rigan jahilci mutum ba zai cutar da wani ba, zai zalunci wani ba, zai lalata hakkin wani ba. To kaga manzo Allah da ya masa wannan ya masa faɗa, tun daga lokacin ya ce ya alƙawarin irin abincin da ya ci shi bawan shi zai ci, irin rigan da ya sa irin shi bawan shi zai sa. Saboda me? Saboda ya muɗabaka kada ya sauka a koyar wannan da annabi ya masa.
Na'am.
To kaman yanda yake a cikin kaga mu'amalan mallaka da wanda aka mallaka, to haka liman yake, haka masu mulki suke, haka tsakanin mata da miji suke, haka tsakanin ɗa da uba yake, haka tsakanin makoci da makoci. Duka irin waɗannan haƙoƙin annabi ya koyar da mu yadda za mu zauna lafiya da junanmu.
Mm.
Na.